Barkanmu da dawowa cikin bidiyo na biyu akan wannan series namu mai suna Koyi Excel. A wannan bidiyo za mu tattauna akan yadda za ka yi formatting, sannan kuma ka yi editing na text ɗinka da kuma cell. Idan yanzu ne ka fara ganin bidiyon mu, ka yi mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin idan mun ɗora bidiyo na gaba ciki ka gani. To, kamar yadda kuka sani, wannan shi ne data. Ga nan wannan sunan mutum ne, sunayen mutanen ne, ga nan wannan shekarunsu, wannan kuma gender ɗinsu, ma'ana sex, mace ne ko namiji. Wannan shi ne data. Don haka ku riƙe wannan a ranku cewa za mu tun daga farko har ƙarshe za mu ta amfani da data ne wajen yin bayanai akan Excel, domin ita amfanin Excel kenan ɓangaren data. Wa'annan su ne data. To, abin da yake da muhimmanci, abin da ya kamata ku sani shi ne akwai types of data da muke da su. Akwai irin su integers, akwai strings, akwai float, akwai whole numbers, ga su nan dai kala-kala. Amma dai a Excel abin da ya fi muhimmanci shi ne text da kuma number. Text da number shi ne abin da ya fi muhimmanci. Saboda abin da ko dai category ɗin ya faɗa a ɓangaren number ko ya faɗa a kan ɓangaren text, duka duk categories da muke da su, integers da float da waye da waye, suna ɓangaren data ne, suna ɓangaren numbers ne. To, don haka za mu shiga ciki domin ku ga yadda ake. Wannan shi ne dai data. Za mu nuna muku yadda za ku yi creating irin wannan cell ɗin lafiya lau, sannan ku yi formatting na shi iya yanda kuke so. To, kamar yadda na faɗi muku cewa akwai row sannan akwai column. Wannan shi ne row, wannan shi ne column. Don haka idan ka taɓa zai gaya ma kana a kan F4. Ga nan, nan ma ya gaya ma cewa kana a kan F4. To, abin da yake da muhimmanci shi ne a wannan bidiyon za mu yi amfani da wannan group ɗin na font, sannan za mu yi amfani da wannan group ɗin na numbers. Wannan wajen formatting text da cell, wannan kuma wajen formatting number. Ina fata kun fahimce ni. To, da farko za mu fara rubuta data ɗinmu. Misali, ga heading ɗinmu nan, name, to sai age, sai sex misali. Sai nan muka rubuta Abubakar, Umar, Amina, Aliyu, Fatima, ga ya nan. Sai nan wannan yana shekara 5, wannan 4, wannan 5, wannan 7, wannan 8. Wannan aka ce mace ce, namiji ne kai, wannan ma namiji ne, wannan mace, wannan namiji, wannan mace. Bari mu cire wannan abun gaba ɗaya yanda za ku fahimci abin da ake so. To, farko bayan kun gama rubuta haka datan ku zai kasance. Ku ne za ku formatting ɗin shi, ku sa wancan table ɗin, ku sa wannan kalan, ku yi bolding wannan, ku yi komai da komai, shi ne datan ku za ta yi making sense. A haka datan ku ba ta yi making sense ba. To, abin da za ku yi na farko shi ne ku fara yin highlighting columns da row ɗinku gaba ɗaya. In kuka yi highlighting ɗinsu, sai ku zo nan, za ku gan shi a kan wannan no border. Sai ku zo sai ku taɓa wannan ɗan arrow ɗin na ƙasa, ku sa su a kan all borders, shi ne zai hiddo muku table ɗinku. Kun gani, ya hiddo muku table ɗinku. Da babu table ɗin, kawai wannan ɗan layukan shading ɗin nan, yanzu kuma ya hiddo muku table ɗin nan. To, shi ne abin da za ku fara yi. Sannan sai ku hidda heading ɗinku. Haka ba a iya bambance heading, ba a iya bambance data, ba a iya bambance heading ɗinta. Sai ku yi highlighting ɗinsu haka kamar haka. Wannan za ku yi bolding, ga nan gurin, ko kai control B ko kuma ka zo ka taɓa nan gurin, duk abu ɗaya ne. In ka taɓa na farko ka sa bolding, in ka cire, in ka ƙara taɓawa kuma ka cire bolding ɗin, ga nan, yawwa. Sai italic idan zai ɗan karkace, sai underline, kai underline ɗin shi wanda ba mu buƙatar shi yanzu, ga nan. Idan za ka ƙara ma rubutun girma, sai ka zo ka taɓa wannan, idan kuma za ka rage, sai ka taɓa wannan. Shi ma wannan underline ɗin ba mu buƙatar shi. Sai nan gurin idan za ka canza ma cell ɗin kala, cell ɗin da ka yi highlighting, in kana so ka canza mai kala, shi ne za ka zo ka zaɓi kalan da kake so. Ga blue nan misali, ga wannan, ga green, duk wanda kake so ga nan za ka ɗauka. Ga nan mun zaɓi wannan. Sai ka zo wajen nan, shi kuma text ɗin da ke ciki, shi kuma wace kala za ka sa mai? Sai ka sa mai fari ko ka sa mai ja ko ka sa mai duk kalar da kake so. Bari mu bar shi a matsayin baƙi yanda yake.
To, yanzu datan ka ta fara yin making sense, ko in ce ta ma yi making sense. Wannan shi ne formatting na text da kuma cell. Wannan nan ake amfani da su. Idan kana so ka canza ma rubutun font, sai ka zo ka taɓa nan. Misali, wannan kake so, ya burge ka, sai ka taɓa shi. Nan ka canza mai. Nan za ku ga Abubakar nan ya shige. Sai ku zo daidai saitin line, za ku ga ya raba muku. Kun gani? Ya hau kan line, sai ku double click. Zai saita muku shi ya kai shi daidai ƙarshen inda Abubakar ɗin ya ƙare, sai ya tsaya. Kun gani? Wannan shi ne ake ce ma formatting na text da kuma cell. Bari mu bar shi akan normal wanda muke amfani da shi. Wannan shi ne abin ku ya fara making sense. Kun hidda heading, sannan kuma kun hidda data ɗinku. To, wannan shi ne abin da ya kamata ku sani akan formatting na text da kuma cell. Sai mu je kan number formatting shi kuma. Misali, wannan yana a matsayin number ne. Yana a matsayin number ne. Bari mu gwada wani abu mu gani. Misali, lambar waya zan sa a nan gurin. 0708 YYY. Me kuka fahimta? Kun ga zeron farko ya ɓace ko? To, shi ne yana tabbatar muku cewa wannan text ɗin, wannan cell ɗin yana akan formatting da number ne. Ita kuma number dama kun san cewa zero ba lamba ba ce ba. Shi yasa da ka sa masa zero a farko, za su cire zeron, sun san cewa ba lamba ba ce ba, don haka suna ɗaukar zero a matsayin babu komai, sai su cire ma wannan zero ɗin. Shi ne wannan yana akan number. Idan za ka canza ka maida shi, kana so ka riƙa sa wannan zero na farko ya riƙa hitowa, sai ka maida shi text. Shi a text tana ɗaukan zero ko one ko two ko waye, tana ɗaukar shi ne a matsayin ABCD, ba ruwanta da wai ai zero farko, zero ba lamba ba ce ba, kawai su suna ɗaukar shi a matsayin text. Don haka sai ka yi highlighting ɗin guraren da kake so ka rubuta wannan zero ɗin, sai ka zo nan gurin wajen number, ga wannan ɗin na number, sai ka taɓa nan gurin, sai ka maida, sai ka jawo can ƙasa, za ka ga inda aka sa text, sai ka maida shi akan text, za ku ga ya koma gefe. To, bari mu jarraba 070 YY. Kun gani ta tsaya? Wannan shi ne text. Tana ɗaukar rubutu ne a matsayin text, ko me ka rubuta za ta ɗauke shi a matsayin text, ba lamba ba. Ina fata kun fahimci wannan. Shi ne bambancin text da number. Shi number tana ɗaukar zero a matsayin ba komai ba, duk zeron farko za ta ɗauka shi a matsayin ba komai ba. Kun gane? To, idan za ka sa lamba, kana so ka misali ko account number ce kake so ka sa na mutane. Misali, akwai kamar Jaiz Bank, yana farawa da 00 kusan guda uku. To, da ka sa wannan 00 guda ukun, cire shi za ta yi, ba ruwanta da shi. To, kun ga dole sai ka yi converting ɗin shi ya koma text, sannan ne za ka iya canza abin da za ka canza. Ina fatan kun fahimci wannan. To, sai wannan, yawwa, sai muna da bayan text da number, muna da currency. Shi kuma currency yana nuna muku cewa, yana so ya nuna muku cewa wannan ba lamba ba ce ba, ba wannan ba ne, kuɗi ne. Su kuma kuɗi ana sa alamun symbol ɗin kuɗin a farkon kuɗin. Misali, ga nan kun gani, wannan $4, $5, $7, $8. Kun gani? To, idan kana so ka canza daga dala zuwa wani currency ɗin, sai ka danna right click, in ka yi highlighting cell ɗinka, sai ka zo format cell, ga nan, sai ka zaɓi wanda kake so. In Bitcoin ne ka taɓa, ga nan ya sa ma Bitcoin. Kun gani? To, wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya kamata ku sani akan formatting na text da kuma number. Mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Idan yanzu ka fara ganin bidiyon mu, kai mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Na gode, sai mun haɗe a bidiyo na gaba.